Tangaran, tangaran, tangaran. Tsautsayi ne masomin rigima tangaran, tangaran siyan mai kasada tangaran, a tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, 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 tangaran.
Sannan kuma bayan haka ya zo ya addabe ni wai cewa wai kuɗin gidan wai zai zuba yan haya a gidan, wai ya ringa karɓar kuɗin yana zuba a aljihunsa, wai zai kula da ita in ta tashi aure shi zai mata kayan ɗaki.
To wannan ai ba huruminsa bane. Ai ba huruminsa bane.
Dan ka shi talauci ne kawai. Ka san talauci idan ki maka wani kamun to kowa fa neman sa kake da rigima. Da na gida na waje kai dai ai fata fata. Wannan haƙƙo.
Ah, Alhaji Habu, maganan talauci da aka yi na yadda gaskiya ne.
Eh.
Kuma na san in ya zo wurinku za ku iya taimaka masa, amma ina kuka mance girman kan?
Eh, kuma haka ne, Allah ya hore mai girman kai, rawanin tsiya, wallahi rawanin tsiya ne, rawanin tsiya ranka shi daɗe.
Ai mutum ne mai girman kai. Amma ku bari za mu yi maganinsa.
To shikenan ranka shi a kira to
Ka yi haƙuri, ka koma gida.
Allah ya ƙara lafiya.
shikenan.
To in dai ina taƙama da girman kai a kira ni in danne shi in sa a danne mu in masa ƙwalƙwal.
Eh.
Ni zan yi aski.
To kaji.
Allah ya gafarta malam, ranka shi daɗe.
Ku yi haƙuri Alhaji Habu, zan tura, za a kira min shi, kuma za mu yi maganinsa.
Eh. To shikenan.
Yanzu yarinyar tana gidansa aiko, za mu ɗau mataki a kansa.
Eh. To shikenan ranka shi daɗe.
Kar ka damu, ba komai.
Wa ranka shi daɗe, shi wannan dogarin baƙon nan bai gama shan maganin nan ba ne?
Na'am. Ai ya ɗan fara samun sauƙi kenan a haka. Eh, da sauƙi.
Kuma yanzu dufa da an garin nan ba za a ɗiba ba sai an je an ɗauko ɗan Edoma.
To, ai tunda ya nuna yana son mu, yana tare da mu, kaga ai ba ka kori maƙiyanka da kusa da kai ba.
Eh, haka ne. Eh. Haka ne kuma.
Eh, insha Allah.
Haka ne.
Ba komai Alhaji Habu, ba komai.
To shikenan ranka shi daɗe.
Za mu ɗau mataki kuma to ka gane can da yamma zan aika a kira mun kai ka ji yadda muka yi da shi.
To zan koma, zan koma eh. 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 To shikenan.
In Allah ya eh.
Da banda dai ba abin nan.
Eh.
Ita fa yarinyar nan ba muharramarsa ba ce. Kuma a kai ta gidansa kuma ga yadda take ranka shi daɗe bindar bindar.
Gaskiya ne. Ai ba zai yi ba. Kar ka damu Alhaji Habu, zan ɗau mataki.
Shi ne dama. To shikenan.
Abin da ka faɗa gaskiya ne.
To shikenan ranka shi daɗe.
Babu inda kai kuskure kuma za mu ɗau mataki.
Yawwa to shine. Shikenan, shikenan ranka shi daɗe, shikenan.
Ah, ka kyauta.
Shikenan. Ranka daɗe, dan dai kawai dai ga abin nan da ne ai sai in ce mai hanya ɗaya amma yanzu ina hanyar jirgi da ta mota da ranka shi daɗe bari in je.
Ah, ba ko. Ba ko Alhaji Habu.
Ranka shi daɗe.
To shi ke da sauka lafiya. Sauka lafiya.
Ranka shi daɗe.
Na'am.
Wai shi wannan a dama yana sallah?
Alhaji Habu yana sallah. Yana ai musulmi ne ai. Ai musulmi ne.
Tsabagen yi abin da ya sa za ka ba za ka gani a masallaci ba tsaban lissafin kuɗi ne.
Ga wani gidan, ina gidan Alhaji Bokala nan baya.
Eh, eh.
Bayan nan.
Ga wani gidan karuwai nan da aka buɗe, aka ce shi ya buɗe shi.
To ban dai taɓa samun labari ba.
Kai, wannan labari aka yake a bincika a gani.
Dogari,
Allah shi ba kai rai.
ka ji ƙorafin da Habu ya kawo.
Na saurare shi na ji bayanin sa tsaf.
To abin da nake so da kai, ka yi sauri ka taho min da liman.
Na'am.
Ƙafar ka ƙafar shi ka ce ina kiransa.
An gama.
Sai ka dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka gama duk abin da kake. Ina nan. In kai mun turjiya ɗauke ka a wuyan kai ka. Ba wani abu bane a waje na. Salamu alaikum. Ko me ka gama ina jiran.
Amin wa alaikum salam.
Maliman.
Barka dai.
Yawwa. Ya kake?
Lafiya lau.
To masha Allah. Liman mai gari ne ya ce in kirawo ka mu tafi da kai fada yanzu yanzu nan.
Ice ko dai lafiya.
Eh to lafiya ko ba lafiya ba idan muka je fada za ka ji da kunnenka.
To abin da nake so da kai, yanzu ka je ka shaida ma yallaɓai din, ina zuwa zan zo.
Ina jin. Ai kafa ta kafarka tunda mun yi da shi idan na zo na ganka ido da ido sai na kai ka har fada. Shine nake mu tafi tare yanzu da yanzu nan a je a gama ku.
Ya na gaya ma cewar ka je ka gaya masa za ka ce kafa ta kafarka. To ba zan je ba, ni kare zan tafi. Ko sai ka sani a gaba dole ne? Sai ka sani a gaba? Eh dogari.
To ai ka san kiran mai martaba ya fi naka.
To ka ba zan ce ba, Idan kuma za ka naɗa gammo ka ɗora ni a kanka, ka ɗaɗɗaure ni, ka ɗora ni a kanka, ka kai ni, ka ɗauke ni in gani. Ye!
Haka za ka ce?
Sakare sha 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 da ƙiƙi.
Haka ce?
Sha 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 gigirbo. Sakare dabba da ƙiƙi.
A'a.
Mara hankali.
Ni.
Kai ba har yaushe ni za ka duba ka ce za ka kama ni? To ba zan je ba. Ba zan je da tare da kai din ba. In kuma kana da ƙarfin ka rage ni, ka ɗauke ni, ko ka naɗe ni kaman gammo, ka ɗauke ni ka ɗora ni aka ka kai ni. Sakarai sha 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 daƙiƙi me kwakwalwar talo-talo. Hau za ka bani waje.
Amma wannan mutum tunda ni kai wa cin mutunci, na rantse da Allah zuwa na gaba sai na ɗaura ka a kafaɗata na kai ka har fada. Allah sa ka kuma ka jira sharrin da zan ƙulla maka a wajen mai gari, sai na kunno ma wuta da kai da danginka gaba ɗaya kun ƙone karanka kaf, za ka san kayan mun cin mutunci. Ni liman zai kalla ya ce min wai daƙiƙi, zai ga yadda ake tsuga tsiya da rashin mutunci. Inda ya kalla ya ci min mutunci inda ya ga dama, ni ma zan kunno masa wuta inda na ga dama, in je fada in haɗa masa tsiya iya tsiya. Isan ya taɓa ni, ya taɓa ni, ni.
Wa alaikum salam.
Allah shi ƙara mana lafiya da nisan kwana.
Amin dogari. Amin amin. Ka dawo?
Na dawo, na samu liman ya ce min yana tahowa.
An samu liman ɗin? To.
Amma ranka shi daɗe, liman ya ci mutunci na inda iga dama, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Kai ƙarshe ma, kai ma sai da ya jefa ka a cikin cin mutuncin da ya mun.
Liman ɗin?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ranka shi daɗe,
Liman namu na garin nan? Shi da kansa?
ƙwarai da gaske. Na ce ni ba zan iya juro wannan rashin mutunci ba, da ɗauko shi zan yi a kafaɗa. To mutanen gari kar su ce ka tura ni na ɗauko liman na ci mutuncinsa. Sai na ce to bari in zo fada da kansa.
Eh, gara da ka ƙyale shi. To ba komai, zai zo ya same mu. Muna nan. Ba damuwa.
Salamu alaikum.
Wai shi isa.
Wa alaikum salam. Liman.
Allah ya ja zamani.
Sannu.
Allah ya ja zamani.
Muna lafiya.
Allah ya ƙara girma.
To ai ni na zaci ma liman ba za ka zo ba.
Haba ranka ya daɗe. A nan garin, a ƙasar nan taka, akwai wani mutumin da ya isa ka aika a kiransa ya ce ba zai zo ba? Ai ba shi, ranka ya daɗe.
Eh kai mana. Tunda ga shar ka isar da zaka faɗa wanda na tura ya kira ka baƙaƙen maganganu, ni ma ka faɗa min, ni ma ban tsira ba a wurinka.
A kai dogari, sharri ka zo ka ƙulla min ko? Saboda kayi gado? Ai ba ka tsinta ba na wannan jamhurin da sharrin da kake nema a ƙuƙƙulla min shi.
Yanzu liman a gaban mai garin ma sai ka ci mutunci na saboda ka nuna iyakata, ka nuna iyakarsa bai da mutunci a idonka.
Ka bar shi dogari, sake ya samu daga gare mu, saboda ya ga ko me za a yi ba ma yanke hukunci sai da shi, sai mun kira shi. To amma tunda ta fara kaiwa ga haka, to za mu ɗauki mataki na hukunci a kansa.
Ranka ya daɗe, me ya faru haka? Har za ka ɗauki zafi akan wannan al'amari ranka ya daɗe. Ai tsakanina da kai babu wannan abun ranka ya daɗe. Ka san ni mai biyayya ne ga masarautar nan, kuma ni mai kare mutuncin masarautar nan ne. Ba ta yadda za a iya zaman ka kira na in ki zuwa, sai dai idan wani abu ne ya faru wannan ni ban san shi ba, sai a sanar da ni ranka ya daɗe.
Kaga, Malam Liman, ni ban kira ka don mu yi ta kace na ce ni da kai ba ko wata hayaniya. Kira ka ne domin in baka umarni ka sallami yarinyar nan Mufida daga gidanka, sannan ka fita harkar duk danginta. Shi da kawai umarnin da zan baka.
Ai ko mene ranka ya daɗe, sai a kira na in zo ka fahimtar da ni ko menene. In kuskure na ne sai in faɗa, in kuma ba kuskure na ba ne sai ya zama to in bayyana ma komai ranka ya daɗe.
Kaga, ni fa ban kira ka don ka cika ni da yawan surutu ba. Ƙorafi Habu ya kawo min, kuma na ansa na kuma baka umarni. Saboda haka idan na isa da kai kuma na isa da garina, to umarni na baka kawai ka bi umarni na.
Ranka ya daɗe, na je tiryan tiryan, na je ne sallama da Malam Habu. Har ya zama to na bayyana masa cewar bai kamata ya bashi yarinyar nan yarsa a cikin wannan gidan ba, ya kamata ya kawo ta gidansa ya zauna ta da ita. Fafur Malabu ya ce shi bai yadda ba, ta inda yake shiga ba ta nan ke fita ba. Ya ce dole sai dai ya zamanto cewa in ni zan ɗauke ta in ajiye ta a gidana sai in ɗauke ta. Shi ne na ɗauki yarinyar nan na ajiye ta a gidan nawa, kayi dalilin abin da ya faru kawai.
Liman, ni fa na gama bayani na. Ka yi biyayya ko kuma in ɗauki mataki. Idan ka bi umarni na a zauna lafiya, in baka bi ni kuma in san matakin da zan ɗauka a kanka.
Ranka ya daɗe, barin ya mace sakaka haka, ya Allah ya cika, ballantana ya zamanto cewa a batta ita kaɗai a wannan gidan. Wani abin zai iya zuwa ya faru, to suna gaban ma iyayen nasu yaya Allah ya cika. Suna lalace a ballantana kuma ma ba sa gaban iyayensu. Shi isa ya zamanto cewa na ce bari in ɗauki yarinyar nan kawai.
Ranka shi daɗe. Mutumin nan ya fara wuce gona da iri ba a wannan gari namu.
Ka bashi, Allah ya sa kar ya ɗauki umarnin da na bashi, ni kuma ya ga matakin da zan ɗauka da kuma yadda zan kwashe da shi. Ƙyale shi.
Wannan haka yake. Allah ya baka yawan rai, Allah shi taya ma.
Ranka ya daɗe, ka sani fa za ka mutu, kuma za a tashe ka ranar alƙiyama, kuma za a yi isabi. Saboda haka haƙƙin yarinyar nan fa yana kanka. Idan ya zamanto cewar ba ka kare haƙƙinta ba, to ka sani ranar alƙiyama Allah zai tsaye da kai. Saboda haka nake bai baka shawara akan ka kiyaye da wannan haƙƙin da ya zamanto cewa yake kanka na wannan yarinya. Shi isa na ce ni ba zan yi shakkar in gaya ma wannan magana ba, tunda mu Ubangiji wata'ala ya umarce mu akan idan mun ga an yi abin da yake daidai mu faɗa, wanda ba daidai ba ya zamanto cewa na saɓanin haka mai yi wa mutum nasiha akai. Idan kuma kaga baka yadda ba, baka amince ba, kana ganin cewar na yi laifi a nan, to ni ba gudun laifin nake ba, saboda mu malamai magada annabawa ne. Ba zan fasa faɗa abin da Ubangiji ya umarce mu da mu sanarwa bayi ba, ko mai mulki ko mai kuɗi ko basaraki ko ma wane ne, ba za mu fasa gaya mai abin da Allah Ubangiji wa ta'ala ya ce ba. Shi ne kawai.
Liman, ka sani mu ma na Ubangiji ne, kuma na Annabi Muhammadu. Amma kar ka manta da kutu-kutu mugun ice baka ci ba ka cika tsohuwa da hayaki, ko dago a taka a kare kaɗan mai ban haushi. Kuma zan nuna maka cewa mu muke da garin. Zan nuna maka. Tashi ka tafi.
In ku ne da gari, amma dai ai ƙasa ta Ubangiji ce, ƙasa ta Allah ce.
Kuma mu ma na Allah ne.
Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa zan fasa faɗa abin da na faɗa ba. Kai kuma tsohon munafiki annamimi, za ga ƙarshen ka.
Kuma mu ma na Allah ne.
Wallahi za ga ƙarshen ka. Za ga ƙarshen ka. Kuma kai ma din mulkin ba ka dawwama a kansa ba ne.
Kyale shi.
Mulki na Allah ne kawai mulki.
Kyale shi.
Ba irin wannan mulkin naku na zalunci da cuta da cin amana Ubangiji da cin amana talakawa ba.
Kar ka sake a ganka cikin masallaci a yau. Kar ka sake.
Wannan mutumin.
‘Yata, mutuwa tana kan kowa. Ki shiga ki ɗauko kayanki, ki zo mu tafi gida.
Kawu bai yadda na koma gidansa ba ko?
Eh, ‘yan nan, amma sam kada haka ta sa ki damu kanki. Insha Allahu da ƙafarsa wata rana zai zo yana roƙonki ki zauna da shi. A lokacin da kin masa nisa, ke dai ki yi haƙuri, ki riƙe gaskiya da amana. Duk wuya duk rintsi kar ki yarda ki cuci wani ko a haɗa kai da ke a yi cuta.
To shikenan malam, na gode.
Yauwa, Allah miki albarka.
Amin malam, na gode.
Maza ki shiga ki fito.
To malam.
A tangaran ya faɗa ya fashe tangaran. Da tangaran da wanda ya riƙe ba su tsira ba. Mai tangaran yana so ya ɓace bai ƙaura ba. Ga wata sabuwa siyan mai kasada bai tsira ba. Shi kuma tangaran ana sansa yana bai yarda ba.
Shatu.
Na'am malam.
To, ga amana nan na bar miki. Ina haɗa ki da Allah, ki riƙe ta amana kamar ɗan da kika haifa.
Ha ba malam. Ai ba sai ka roƙe ni ba. Ai shi riƙon amana, riƙon amanar Maraya.
Gaskiya.
Ai samun lada ne. Ai ba sai ka roƙe ni ba. Ke Mufida.
Na'am inna.
Gidan nan ki saki jikinki, gidan nan kamar gidanku ne ma. Kin ji ko? Ki abin da kike so, ki saki jikinki, ki yi walwalarki, kin ji ko? Allah kuma ya taya mu riƙonki. Kin ji? To Allah ya miki albarka. To malam.
To madalla, na gode, Allah taya mu riko.
Insha Allah, kina ji? Mufida, ba za ki yi kukan maraici ba in Allah ya so ya yarda. Nan gidanku ne in Allah ya yarda.
To inna, na gode sosai, Allah kuma ya saka muku da alkhairi.
To amin, amin, Allah ya shirya ki kima. Allah ya taya mu riƙonki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shatu. To ana sallama, zan je in ga wane ne.
To, sai ka da mai.
To madalla.
A da lafiya.
To.
Malam, a da lafiya.
To.
Ki saki ranki, kin ji ko? Kin ga? Ki ɗauka nan gidanku ne. Kin ji ko?
Mufida, kin ji yadda irin abubuwan da muka yi da mai gari. Ai ba zai bari ki tafi ba, Mufida. Idan ya zama ta cewa na baki na kika tafi, Ubangiji zai kama mu da hukunci gaba ɗaya da ni da ke. Domin kuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ko ku hani da mummunan aiki, ko ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ko Ubangiji wa ta'ala ya turo muku da wata hukuba daga gare shi, kuma ku ce za ku roƙe shi don kuma ya yaye muku, amma kuma ba zai ansa muku ba. Kin ga kuwa bai kamata ba a ce kin koma kin je kin zauna ke kaɗai ba, domin kuwa hakan akwai hatsari babba a cikinsa. Ni ma na yi tunanin haka. Yanzu abin da za a yi shine, Mufida, ya harhaɗa kayanki gaba ɗaya ki koma can, saboda mai gari ya yi fushi sosai da ɓacin rai akan al'amarin nan. Daga baya kuma insha Allahu zan tsaya in nazari kuma in san abin da za a yi.
To shi kenan malam. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ne zan yi haƙuri in koma gidan je in ci gaba da zama ni kaɗai.